Su Barau sun zo sun karɓo shinkafa. Sun zo sun ce mu gwamnatinmu bata iya ba. Ga su sun zo su sun ce suna raban shinkafa, sun je sun kai shinkafa an ajiye ta a wajen jami'an tsaro saboda kada wani abu ya same ta. In gaskiya ne a fito mana, babu wanda zai zo ya kwasan muku shinkafa in dai wannan talakawan za ku bawa, ba son zuciya ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo na yi magana akan shinkafa da Sanata Barau suka karɓo ta za su rabawa talakawan jihar Kano. Muna gode wa Allah da Allah yake nuna gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Yau sun karɓo shinkafa, sai sun baka fam ka cike, sai an sa hotonka, sai an san ka, sai an san daga ina kake, waye kai, daga wace mazaɓa kake, tukuna za su ɗau ƙaramar shinkafa su baka.
To ai daman ai dole a san kai ɗan Kano ne kafin a baka, tunda haka gwamnatin tarayya ta ce a bawa 'yan Kano.
Duk mutumin da ka zo ka tarar da shi a Kano, ka zo za ka raba shinkafa, to ɗan Kano ne. Duk mutumin da ka zo kana raba shinkafa, in dai raba ta za ka yi, to ka yi irin abin da mai arzikin nan SKY yake yi. Kaga shi yana abinsa dan Allah, in zai sadaka ka je ƙofar gidansa ko ka je Lugat ɗaya gidan, duk mutumin da ya zo wucewa, an san shi ba a san shi ba, inda ya tsaya ya bi layi, za a ba shi abin da ake bayarwa na sadaka kullum. Amma jam'iyyar APC da ta zo, sai an baka fam ka cike, sai an ɗau hotonka, sai an tabbatar ɗan jam'iyyar APC ne kai, tukunna za a ɗau shinkafa a baka. Saboda rashin gaskiya ma akwai shinkafa ma da aka ɗauka police station aka kai ta, sai dai ka je can. Idan da gaskiya kuwa, to fitowa za a yi da kayan abinci a jera al'ummar jihar Kano da talakawan jihar Kano a layi.
Ku haka kuka yi?
Tsaya mana.
To ai To ai misali ku ya kuka yi?
Ai mu sun ce ba mu iya ba, tsaya mana. To ai ca suka ce ba mu iya ba, shi sa muke gaya musu a jera talakawa. Kowa idan ya zo, ba sai ka san mutum ba, ka ɗauka ka bashi shinkafa ya tafi. To a nan za mu san kun ɗauko shinkafa kun taimaki mutanen jihar Kano. Kuma alhamdulillahi, a wannan sai mu ce to shikenan, tunda ba mu iya ba, bari mu kwaikwayo da ku. Amma 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano su suke kuka, ba su san ma inda aka yi da shinkafa ba. Ɗan jam'iyyar APC a Kano, ba ma fa talaka ba, suke rantsuwa da girman Allah ba a ba su wannan shinkafa ba. Kuma an ce mu ba mu iya ba, shinkafa za a ɗauko a ba wa talaka a jihar Kano. Allah kenan. Allah, duk abin da mutanen nan 'yan APC suka yi wa Abba Kabir Yusuf da gwamnatinmu, a lokaci guda Allah yake nuna musu ishara, yake nuna musu shine isasshe. Sun mana akan zaɓe, Allah ya nuna musu ba su isa ba. Sun ce Abba Kabir Yusuf kan toma ne. Sun rantse da girman Allah da ya halicce su, Abba ba zai ci gaba da gwamna ba. Allah ya nuna musu shi ke ba da mulki, ya ƙasƙantar da su, ya ƙwace mulkin ya ba wa Abba Kabir Yusuf. Yau gashi su yi mana tana, su ƙulla mana tana, su ƙullo mana a Abuja, su ƙullo mana a Kano, su ƙulla mana duk sharrin da ka gani jam'iyyar APC ce take ƙulla gwamnatin jihar Kano. Amma da yake Allahn Allah ne, gwamnan ya tsaya tar yana cika alkawarin da yau 'yan jihar Kano na abin da zai musu. Da haka sun zo sun yi akan shinkafa ma, su Barau sun zo sun karɓo shinkafa, sun zo sun ce mu gwamnatinmu bata iya ba. Ga su sun zo su sun ce suna raban shinkafa, sun je sun kai shinkafa an ajiye ta a wajen jami'an tsaro saboda kada wani abu ya same ta. In gaskiya ne a fito mana, babu wanda zai zo ya kwasan muku shinkafa in dai wannan talakawan za ku bawa, ba son zuciya ba. To Allah abun tsoro ne, a yadda da Allah, a bi Allah.
Sai a tsira. Amma duk abin da za ku yi a jihar Kano ba akan shinkafa ba, gwamnatin jihar Kano tana nan akan bakanta kuma za ta ci gaba da aikin alheri. Amma Allah ya tona wa jam'iyyar APC asiri akan shinkafa. Kuma ina so in faɗa, idan da talakan jihar Kano da ya zo zai wuce ya ga ana rabon shinkafa, APC suna rabo, aka ce ya tsaya aka bashi, ba su san shi ba, ba su san wane ne ba, kawai talakan jihar Kano ne, ya zo ya ce ya rantse da girman Allah da ya halicci sammai da ƙasai an masa haka. Ni kuma zan bashi kyauta gwaggwaɓa, zan bashi kyauta mai nauyi, zan bashi kyautar da sai yayi kuka da yardar Ubangiji.
Wani zai
Allah ne yake tonawa maƙiya jihar Kano asiri. Abba Kabir Yusuf, ka ci gaba da aikin alheri.
Wani zai iya Baba Alhaji, wani zai iya cewa tunda har kun yarda cewar an ba da shinkafar nan ga jam'iyyar APC, ku ina taku wadda aka yi zargi ma cewar jami'an gwamnati wasu daga ciki ma sun yi awon gaba da ita?
To ba bincike aka ce ana yi ba? Binciken ya fito da an yi mana. Ka ji binciken ya fito da shi? Malam, ba gaskiya a ciki. Mu da gaske muke, ba cin amana. Duk abin da muka tsaya tsakaninmu da Allah muke yi. Amma su ga sun karɓo shinkafar, talakan jihar Kano bai san ma sun karɓo shinkafar.
Ku talakan ya gani?
Malam, dakata. Ai saboda talakan ma ya gani suka zo suke faɗa. Allah ne yake mana maganin su. In sun ce ban iya ba, sai Allah ya nuna. Abin da nake so in gaya gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ka tsaya akan wannan jajircewa da kai. Kar ka ji tsoron wani ɗan adam, kowane ne, ba a Najeriya ba ko a duniya. Ka tsaya cak kai wa talaka aiki, Allah zai taimake ka. Kar ka ji shayi, kar ka ji ɗar. Abba Kabir Yusuf, mutane suna can a birnin Makka yanzu ana umara, ana kiran mu, ana zuba maka addu'a, da 'yan Kano da 'yan jihohi daban-daban, saboda duk Najeriya ba wanda yake shiga tasku na tashin hankali irin Abba Kabir Yusuf, irin gwamnan jihar Kano. To ana nan an je inda manzon Allah yake, an je ɗaki na Ubangiji, ana ta zuba maka addu'a, ana kirawo mu, ana gaya mana. Da haka ka tsaya car, kar kai ɗar. In kai ɗar, to za a samu matsala. Kai da Allah ne mai yi, ba su suke yi ba. Za ka ci gaba da gwamnatin jihar Kano, za ka shekara 8.
To Baba Alhaji, Menene saƙonka na ƙarshe, don na ga lokacin nan?
Insha Allah. Ina haƙuƙurtar da dukkanin 'yan takara na jihar Kano waɗanda aka zo aka yi primary election Allah bai ba su ba. Ku yi haƙuri, Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, Allah shi ke karɓa ga wanda ya so, da waɗanda suka yi fushi, da waɗanda aka ɓata musu, kowaye kai sai ka ɓata wa ɗan adam, kowaye kai. Na haka a madadin gwamnatin jihar Kano, ni babban Alhaji Sagagi, mai ba wa gwamnan Kano shawara akan kafafen yaɗa labarai da dukkanin abin da ya shafi matsaloli a jihar Kano da ko menene a jihar Kano, ina da hurumi na gaya wa gwamna na kuma zo in ba wa mutane haƙuri. Ina mai baku haƙuri, Allah ya baku haƙuri, Allah ya baku haƙuri. Jam'iyyar APC in wasu sun tafi ma wuya ce, halaka ce. Dan Allah da Annabi a yi haƙuri, a zo a ci gaba da taimakon jihar Kano, mu ci gaba da aikin alheri a wannan jiha tamu mai albarka. Allah Ubangiji ya mana jin kai a duniya, ya mana jin kai a lahira, ya raba mu daga dukkan sharrin mahassada. Jama'a, salamu alaikum.